Shi baya zuwa makaranta.
Sami ne ai, shi yasa kika ga baya zuwa makaranta.
Me ya faru ka shigo min da kuka?
Wayansu mutane ne kuɗin da kika bani suka tare ni suka ƙwace.
Kuɗin da na baka? Ka sake wasu mutane sun sare ka sun ƙwace? Kana hauka ne eh? Ka je ka kashe min kuɗi ka ce mutane sun ƙwace? Mu shiga ciki. Sai fa ka gaya min inda ka kayar min da kuɗi. Ga ɗanka nan, jiya na aike shi ya ce an ƙwace, ya kashe kuɗi ya ce an ƙwace, yau ma still na sake aikan shi ya kashe ya ce an ƙwace. Saboda haka ni ba zan yarda in zauna da ɓarawo a gidan nan ba. Sai fa ka biya ni kuɗi na, bari in gaya maka. Duk da baka da bakin magana, yau sai ka gaya min inda ka kai min kuɗi. Taso. Yi lidda a nan gurin. Ina ka kai min kuɗi? Ka gaya min gaskiya, ina ka kai min kuɗi?
Me kuke a nan? Nan ba gurin wasan ku ba ne, me na ga kuke a gurin?
Sultan ne ya ɓoye kuɗi.
Wane?
Sultan.
Ye me?
Ya ɓoye kuɗi.
Kuɗin wane ne?
Sultan ne ya ɓoye.
Sultan! Sultan!
Ba za ka gaya min inda ka kai min kuɗi ba? Ba dama a aike ka da kuɗi? Sai ka daka ce min ya ɓata? Ba za ka gaya min inda ka kai min kuɗi ba? Eh?
Ni na ɗauka, sun ko su ne suka ƙwace.
Babu aika babu kuɗi? Za ka gaya min inda ka kai kuɗi. 1,000 da na sa a nan ma babu ita. Ina 1,000 ta ta cikin jaka? Ka gaya min gaskiya, ina 1,000 ta ta cikin jaka? Kana matsa, ba za ka gaya min ina ka kai min 1,000 ba? Eh? Ka saba halin sata, ba ka jin magana ko? Wa alaikum salam. Baby.
Wai me yake faruwa?
Yaron nan ɗazu na aike shi da 500 ya dawo an ƙwace. Yanzu na duba jaka zan bashi 1,000 ya tafi ya je ya aika, ya sake ɗauke 1,000 Alhaji.
To, ga kuɗi. A ina ka samu wannan kuɗin? To, asirinsa ya tono. Wannan ɗan banzan yaro da ido kamar an sace wa kariya ƴaƴa. A ina ka je ka ɓoye wannan kuɗin? In maka ka je ka ɓoye wannan kuɗin? To, Allah ya tona asirinsa. Wannan kuɗi ya je ya binne a cikin fulawa, yaran nan suka gani. Ina shigowa suka ce baba ga can Sultan ya je ya ɓoye a cikin fulawa, shi na je na tono da hannuna. Cikin fulawa ka je ka ɓoye waɗannan kuɗi.
Sai fa ya biya ni sauran kuɗi na.
A ina ka samu? A ina ka samu wannan kuɗin? Ka gaya mun ko in tattaka ka, kana yi da ido sai ka ce an sace wa karya 'ya'ya. A ina ka samu kuɗi? Ai ka ga irinta. Na ce ka ga irinta. Ɗan da ka haifa. Da kai nake magana. Kana matsayin ɗan uwana na zo har gidan nan. Ina nuna maka damuwata, ka kore ni ka bani wayansu 'yan tsirarun kuɗi wai in je in riƙe kaina.
Hmm.
Yau ka duba yadda Allah ya yi da ni, kuma ka duba yadda Allah ya yi da kai. Ba ba mm. Yau na waye gari har mota nake hawa da sharɓeɓiyar waya wadda da ban san yadda ake rayuwa da su ba. Ga ɗan da ka haifa ya zama ɓarawo, ɓarawo, an aje kuɗi ya sace, ɓarawo. Wai kai ɗan boko har kana kiran kanka bature, an taɓa yin bature baki? To in haka ne, ni ne baturen dan na fi ka haske. Ga 'ya'yana.
‘Ya'yan albarka.
San kowa kin wanda ya rasa.
Ya sake musu albarka ko?
Ye? Tashi ka fita, tashi ka fita, tashi ka fita.
Sai fa ya kawo kuɗi na. Mai gida, lokaci fa ya fara ƙurewa. Abin nufi a nan shine wannan ɗan uwan naka ya kamata ka san na yi da shi. Kai baka ɗauki wani mataki a kan shi ba, sannan time yana ta ƙurewa, ko in ce lokaci yana ta ƙure mana ba.
Yawwa, to yanzu ni nake so ki magana domin ki fito min a mutum, dan kin bani shi cikin sarƙaƙiya. Ya kike so a yi? Mecece manufarki?
Ya kamata ka san yadda za ka yi da shi. Lokaci ya yi da za ka san yadda za ka yi da shi, ba don komai ba saboda gaba ɗaya gidan nan ya zama naka. In ba haka ba yana cikin gidan nan, ta ina komai ya zama naka? Ko shekarar mu nawa a cikin gidan nan?
Yaya? Yaya? Ni gani ne kamar bacci yake ne ko likimo?
A tunani ma na fa ma yana jin komi.
Kana jin mu, ba ka jin mu, kana jin kulle-kullen da muke yi ko ba ka jin mu, menene sirrinka, menene sirrin wannan shiru da kai, mu ba mu sani ba. To yaya, ina son ka sani, matata ta kawo shawara nan ba da daɗewa ba watan tafiyar ka lahira ya kama. Abin da nake so da ke, akwai wasu aminansa da mutanen nan da suke zama a kotu, lauya ko? Akwai kuɗaɗensa da suke jujjuyawa, kuɗi ne masu kauri. To sun yi alkawarin za su dawo da shi, domin na ce su dawo da shi za mu yi jinyan yayana.
Gaskiya ne. Wannan shawara naka yayi.
Idan suka dawo da wannan kuɗi ya shiga hannunmu, sai mu ɗora shi a gangara ya ta tafiya, ko ya koma ƙauye ko ya tafi lahira.
Ba amma ni dai ganin shi ne ba na so.
Allah. Amma wadan matata na fahimci kin fi da mugunta. Allah.
Ko dai ka fi ni mugunta ne.
To ai ni wacce kashe ɗan uwa.
Sosai?
Ya? Ya?
Fushi kake yi? Fushi? Hajiya, ban baki labari ba. Kuɗi da muke ta bibiyar su na wannan bawan Allah sun zo. Ai gaba ɗaya na bi kasuwan nan, na ce duk harkar kasuwancin shi haɗa min kuɗin guri ɗaya, zan kai shi jinya. To kuɗi sun zo, kuɗi kuwa albishirin ki, kin san me za a yi da su? Yaran nan za a tattara gaba ɗaya su je su nemo boko duk inda yake. In dai kuɗi zai nemo boko, to yaran nan za su nemo boko.
Baby, Za ki tafi ko?
Shi kake?
Ba dai karatun boko ko ake mana takama da shi ba? A gina katoton gida irin wannan, mu a bar mu a bukka. Yanzu gashi an zo, gashi yanzu an zo an makala hannu. To wallahi, wallahi yadda ka gana mun azabar rashin yin boko muna ƙanana, haka zan gana wa ɗan a ɗagar ƙannanka. Ku tafi na. Ina za ku tafi ƙannanka? So ya ƙannanka? Me haɗin biri da gada?
Ni ma dai haka na gani.
Wancan ne ƙannanka? Za a kai su makaranta kake bakin ciki su kake ci? To ba ƙannanka ba ne daga yau. Ko baka ji ba? Ai yadda babanka ya gana mun azaba na ƙin yin boko, haka zan gana ma azaba na ƙin yin boko. Kaga wannan tausar da kake yi ita ce duniyarka, ita ce lahirarka. Ina tun da mana.
Allah ya muku albarka ko?
Saboda haka na yanke hukunci.
Ka yi daidai.
Yara za su taho, kaga wancan dama kan nan ba komai ciki sai Qur'ani. To za a je a sarka da boko.
Ɗan albarka na.
Ah! Mutane na ke sannun ku da zuwa.
Daddy!
Mommy! Dad!
Mommy!
Ku zo nan, ku zo nan, ku zo nan. Ku zo nan.
Excuse me. Will you get out of my sight? Ba za ba ni.
Bobby, ƙyale shi.
A'a, yaro ya zo gurin babansa, zauna nan, zauna nan.
Shi zai mai Hausa.
Daddy, na yi missing ɗinka.
Kai mutumin nan. Wallahi Turai ta karɓe ku.
Allah ko? Baby, ga yadda ta canza ba?
Daddy kenan. Mom, ya gida ne?
Ke kin ganki kamar wata 'yar kwai.
Kalli 'ya'ya inda suka dawo. Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Abin ya yi kyau. Abin ya yi kyau. Ne wannan? Waya. Da kyau, za mu sha hoto.
Handset ba?
Eh. Yaya to?
Lafiya kalau.
Mutumina?
Daddy.
Kaga inda kuka je hankalinku a kwance. Ya ga gashin gemun ka. Gwanin sha'awa Alaji. To bari in ba ku shawara. Wallahi ban yadda ku yi zama a ƙasar nan ba. Kun ga muna dab da babbar sallah yanzu. Ana gama hutun babbar sallah, wallahi ku hau jirgi ku koma. Allah!
Na ji daɗin wannan labarin.
Allah ya maka zancen nan. Mu ma da ƙyar muke sha. Na gaya muku zancen nan. Allah!
To amma za mu tafi da mommy ai.
A'a, bar zancen momi. Abin da nake so da ku, ku mun alƙawarin za ku koya min boko.
A kar ka damu. Ai dictionary gaba ɗaya za ka haddace.
Kuɗi, kuɗi yayi rana. Kuɗi yayi rana.
Eh mana.
Baby, ku je ku zauna ku yi wanka ku huta. A girka muku abin da kuke so ku ci.
Kaga baby.
Ko yaya?
Dad.
Me kika ce?
Na ce to daddy.
A wancan yara.
Wai da ka samu daddy.
Eh.
Ya na ga gidan duk gaba ɗaya yayi ƙura ne.
Wallahi.
Ai ba laifi na ba ne, laifin wannan ƙazamin ɗan aikin ne. Ni shi ya bar gidan ya zama haka. Zan yi aiki da kaina ne? Ai ba zai yiwu ba. Sannan ga wannan yanayi da muke ciki. Na wannan.
Mu mun saba da turan nan babu.
Ku je ku huta.
Yawa, Zina kuma da kayayyakin mu. Shiga wani da shi ɗaki.
Tashi ba.
Baby.
Yara duk sun girma. Mai gida.
Haɗa haɗa. Yawwa. Kai, wannan al'amari ya yi daɗi.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Ke kin ga yaron nan?
Ka ga karatu mai gida?
Yaron da ka san ɗan balarabe.
Kai baka ga baby ba?
Ina miki bayani ne. Kira kira yariyar nan.
Zinatu! So Zinatu, a fara mama ‘ya'yana shirye-shirye. Mai gida? Zo, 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 Zinatu baki ci ta zama ba. ‘Ya'ya sun dawo gida? Girki nake so a musu am. Mai gida na manta fa ba nama. Naman miyan mu ya ƙare na firiji.
A'a, saurara. Nama bai kare ba mutukar ɗan agulla yana nan a raye. Ke Zinatu, ki je ki samu ɗan agulla ki ce ya baki kan saniya lafiyayye ki zo ki dankara farfesu a gidan nan.
Ko ki samu ki fara girka musu abinci.
Sauri sauri sauri.
Ni ba na manta ba?
Uwar gida dawo nan, dawo kusa da ni. Ajiya dawo nan, ajiya dawo nan.
Na gode ba. A'a, mai gida.
Ai da na san haka Ɗorayi take, da da ni za a ci.
Da ka
Ke sai ki mana gadin gida.
ba zai yiwu ba mai gida. Ai sai dai ga kafa na ga naka.
Ni matsala ta da ke son kai, matsala ta da ke son kai.
A kan ni? Ah, ina, ai ga ni ga ka.
Amma yaran nan.
Baba,
Zinatu, lafiya?
gaskiya abin da ake ma Sultan a nan gidan abin ya yi yawa. Baba, irin muzan tashin da ake da irin wulaƙan tashin da ake a tozarta shi sai ka ce ba.
Amin wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya? Ba gajiya.
Dama Hajiya ce ta ce wai ka ba ta kan saniyar da ka
Ina yanka bari na ƙarasa wannan aikin sai na yanka. Ku je kawai zan aiko da Hajiya shi mun yi wa da ita. Idan kuma na ku iya jira sai ku ɗan jira ni.
To, kawai.
To shi kenan, ba damuwa.
Ka taimake mu yaya. Ka taimake mu.
Zinatu. Kun je kun yi tsokana ko?
Taimake mu yaya.
Yau za ka ci ubanka.
Kamar rai.
Ku fita ma mota.
To.
Iska kawai. Je gida.
Kamar yadda labari ya zo muku, sunana Mujahid. Aiki ne ya kawo ni ba wasa ba, kuma aikin nake so in ga ana yi tukuru. Duk lokacin da ake bakin aiki ba na buƙatar wasa ko kaɗan. Aikin kawai nake so. Yayin da nake duba files ɗin da suke kan teburi na, na ga files ɗin wasu daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suka bar aiki ba tare da lokacin barin aikin su yayi ba. Zan ba ku list ɗinsu. Ina so gaba ɗaya a nemo musu don ina so in gana da su. Gargaɗi na ƙarshe da zan muku shi, idan ana bakin aiki ba na son wasa. Da fatan cewa zan ji daɗin yin aiki da ku, sannan kuma ina mana addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan aiki namu, sannan kuma ya taya mu wajen aiwatar da shi.
Allah ya taimaki mai gida Jatau.
Ya na ga kun dawo haka ban gan shi ba, ina yake?
Mai gida, mun bi shi, mun bi shi, mun yi iya ƙoƙari, amma abin ya ci tura. Kash, ba mu samu ba.
Mun gama ƙure mai gudu, sanda muka kai mai cafka za mu kama rigar shi. Kawai wani mushiriki ya zo da mota ya buɗe mai, kawai ya shige cikin motar.
Eh, ka ji wani magana banza, magana rofi, mutum ɗaya. Kun kasa kamo mutum ɗaya. Eh, mutum ɗaya. Mutum ɗaya. Kun kasa kamo mutum ɗaya? Eh?
Allah ya wuci zuciyar Jatau. Mun ma alƙawari sai mun kawo shi duk ranar da muka yi ƙwallon kura da shi.
Ai ga ubansa nan ma zuwa ga mahaifin shi nan.
Ƙarasa.
Kai ne mahaifin Alu? Ina ɗanka yake?
Me za ka mai?
Ce ina ɗanka yake, ɗan da kake alfahari da shi, ina yake?
Yau tsoho ka faɗa tarkon mai gida wallahi.
Ko kuma shi ya faɗa tarkon Alu ba?
Ina Alin yake? Ni ina so in ga Alin a gabana. Ina Alin yake?
Ka san namijin zaki kuwa?
Ni ne nan namijin zaki, mai fasa garken shanu, ni ne nan.
To ga mayan wacin zaki a bayanka.
Yau za a yi ɗakunce uwa kwance, aihuwar guzuma kenan.
Tsoho ka sha, ke ka
Yanzu za a yi aihuwar guzuma, ɗakunce uwa kwance. Yau za a yi aihuwar guzuma, ɗakunce uwa kwance.
Yalla bai.
Me yake faruwa ne?
A yalla bai.
Eh?
Ai dama ina gaya musu hanyar da suka biyowa ba mai bullewa ba ce. Ya kamata su wa kansu faɗa. Yawwa.
Ofisa. Ranka ya daɗe. Jos, kawai muna ɗan wasu tattaunawa ne, ba wani abu ba ne. Ba komai.
Ya ina gaya musu ne su zama mutane na gari.
Wa'azi? Eh, hanyar da suka biyo ba mai bullewa ba ce.
Eh, ba ta bullewa kenan ko?
Eh, gaskiya ne.
To tunda na zo za ta bulle. Kuna so to shikenan dai, kowa ya watse, kowa ya watse, ya watse, ko ma a da biyayya mu bisko.
Yawa, to alu ya mu karasa gida ko? Yawa. Alu mu tafi. Yawa.
Kowa ya wari.
Yes, officer.
Eh. Kai fa. Eh?
Saboda tsabar reni ko na sa ka aiki ka kama hanya ka fita wani iska saboda ka rena ni ko?
Eh mana.
Kana hauka ne? In sa ka aiki ka fita yawo saboda ka rena ni.
Ya baby. Ya haƙuri boy. Ya haƙuri baby.
Oyo.
Me ya faru?
Baby, ki ga wannan marar kunyan yaron? Na sa shi wanke min takalma, shine yabi wannan yarinya suka tafi karɓo nama. Banda Allah ya sa na gansu ba, ƴan daba sun biyo su. Shi ko kama hanya ya tafiya bita bita. Inda bana nan da kashe shi, kashe shi.
Ai da ka basu sun kace shi, da ya fi mun kwanciyar hankali wallahi.
Ai na fi so ya mutu a gidan nan da hoton mu dan iska.
Kaga irin ta ko? Kaga irin abin da nake gaya maka ko? Baya jin magana, kai aka aika siyan nama? Eh?
Hajiya, ki mun rai dan Allah. Wallahi
ba ki san wani abu.
Wallahi. Allah ki yawo.
Me ya faru? Me ya tsakanin ki?
Hajiya, dan Allah ki haƙuri, su daina dukan shi haka. Dan Allah.
Me ya kai ki tafiya da shi siyan nama?
Hajiya, dan Allah su daina dukan shi Hajiya, dan Allah ki ba su haƙuri Hajiya.
Kama ni ki da samun da Allah.
Hajiya, dan Allah ki mun rai.
Ka sake.
Dan Allah.
Na ka sake ba?
Gobi. Gobi.
Hajiya.
Za ka ƙara. Za ka ƙara, ni da kai ne a gidan nan.
Ai da ka bar shi da ƴan
Da maka tashi ka goge min takalman nan. Tashi.
Wuce, wuce, wuce mu.
Dan. Tura ma.
Wuce mu tafi.
Kalle shi, kalle. Samari ne son kowa kin wanda ya rasa, masu jini a jika.
Dage, ai ba haka zaka faɗa mata ba. Yawuna ne ya tsinke, kawai na dare na ya biya. Wuce mu tafi.
Ai ni ba 'yar iska ba ce.
Ke tun da yawun kuda ya tsinke ran shebiya ya zama lallai A biya mai buƙata. Ki wuce mu tafi.
Ina za mu je?
Wuce!
Tunda kika ce mana in iska, zahiri yanzu sai mun mai da ke ƴar ƙaramar bazawara. Wuce mu je.
Nan za ki bi.
Tunda kika bari yawuna ya biya.
Ai! Ina faɗa ma Alu, idan ba kana so mu ci zalinka ba, ka kama gabanka, saboda babu ruwanka.
Ka san ni kuda ne wajen kwaɗayi, ba ni da wasa.
Kai kuda! Wannan karan zaka ci abin da zai kai ka lahira.
Haka ka faɗa?
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan.
Kuda, wannan ba aikinka ba ne. Ni ne da ke. Can faɗa a kwana ana yi, faɗa da gaskiya tsoro ne. Gonar sama mai wuyar kai taki, ɗan tsiyakon jimina gagar shiruwa ɗauka. Ka barin na shi. Eh, kuda zo mana. Zo. Kuda, kuda. Kuda, kuda.
Kai fariya ba kai ba. Taso mana. Taso.
Za mu haɗu. Za mu haɗu wallahi tallahi baka sha ba. Haba da Allah. Irin wannan rayuwa.
A ce mutum ɗaya har ku ga yarinya kuna so, wai mutum ɗaya ya bige ku ya kore ku har ku zo nan gurin kuna faɗa mana wannan ayar tozarta da ayar kunya ta tabbata a kanku. Kar ku ja mana shika-shikan jin kunya mana, eh.
Goje, na lura kawai so kake ka dinga haɗa mu faɗa da uga. Amma iya ƙoƙarin da muke yi ya kamata a yaba mana.
Mu lokacin da muke farauta ba haka ake ba, idan muka sa abu a gaba nama wallahi sai mun kawo. Wai tsaya ma, wai wace yarinya ce?
Ita ce ma'uwa.
Yar gidan Malam Jibali.
Ma'uwa? Ma'uwa ita kuka bi? Ma'uwar da na daɗe nake so a cikin zuciyata, ita kuka bi? To wallahi ina tabbatar muku da cewa da kun mayar da ma'uwa ƙaramar bazawara. Na rantse da Ubangijin da yake raya matattu a cikin kabarurruka, da sai na muku dandatsa irin ta ɗan akuya.
Ƙuda ne ya ganta ran sai biya. Shi ne ya nemi ya afka mata. Ƙuda, ka ga abin da ka nemi ka jawo mana.
Afuwa mai gida. Kuskure aka samu. Ka san ni kuda ne, ba na haram.
Na ji abubuwan da kuka faɗa kuma na gamsu. Ina tabbatar muku da cewa zan tsaurara bincike a kai. Sannan ina muku albishirin za ku dawo bakin aikinku. Wato wani abu da ya kamata ku sani shine mutane suna yin wata irin rashin fahimta wani lokaci, amma irin ku ƙasar nan take buƙata. Za ku iya tashi ku tafi, sai kun yi reporting bakin aiki. Thank you, sir. Ƙarasa nan.
Dama daga gidanku nake, aka ce min ba kenan. Dama da rabon zan ganki a irin wannan lokaci haka. Na ji farin ciki, farin cikin da ban taɓa ji a cikin zuciyata ba. Yau kin sani. Me sirrin ne yau? Ko kin faɗa da ni ne yau? Lafiya ko yau?
Ya haka yi?
Lafiya ƙalau. Dama daga gidanku nake yanzu.
Lafiya?
Ƙalau, dama kawai zuwa ne in ma godiya abin da ka yi mini.
It's alright, karki da.
Sai dai ban faɗa maka ba, ina son ka.
A tunaninka kana ganin za ka iya ƙwace ma'uwa cikin zuciyata ne?
To ai aikin gama ya gama. A gaban ka fa ta ce tana so na. Ai na riga na winning.
Kai, ƙarya kake yi. Ina so in tabbatar ma da cewa ƙwace ma'uwa a cikin zuciyata abu ne mai wahala a gare ka. Ina so kuma in daɗa jaddada ma cewa ni namijin zaki ne.
Okay. Abin da kace kenan?
Inda na ce
Kai, kai, kai. Sake shi.
A yalla bai.
Ya ne?
Allah bai.
Ya aka yi ne, me kuke a nan ne?
Kawai muna ɗan wani wasa ne kawai, ba wani faɗa ba ne.
Abokina ne. Kai ya maganan musha ne zamu je ne?
Wani musha ne kawai, za mu haɗa yadda muka saba haɗuwa a tafolo kawai.
Kai, kar ku rena mun hankali, ni fa ba gara ba ne, na san me nake yi. Eh?
Allah bai.
Ko kuna so ku ce mun ban san me kuke ba ne? Eh? Kuna so ku ɓata mun aiki na ne ko me?
Yalla bai, na gaya ma da cewa wasa muke yi, ba wani abin nan ba ne.
To ni ba gara ba ne, kana ji? Kuma ni ba dan Biyayya Movies ba ne da za ku mayar da ni wawa.
Yalla bai, ban gane Biyayya Movies ba. Menene kuma Biyayya Movies?
Biyayya Movies ɗin? Haka sani. Kai, ita kanka.
Ba da sai mun haɗu.
Kai ka
Hannunmu da kyau mu riƙe ta, mu gudanar da al'amura yadda ya kasance, sai a auren cikin jin daɗi da annashuwa ko?
Ba komai, Allah ya fito miki da nagari, baby.
Ai shi da aure da mutuwa da samu da rashi duk lokaci ne kuma na Allah ne. In Allah ya kawo lokaci fa sai an yi.
Tabbas.
Yawwa, lokacin da muke zaune ba mu da abincin yau balle na gobe, da Allah ya tashi azarta mu rana ɗaya Allah kan yi baturi.
Ya kamata a ce ka danƙa min dukiyar nan. In kuma ba za ka danƙa min dukiyar nan a yanzu ba, to gaskiya a tattara mu gabaki ɗaya a mai da mu Turai. Don na gaji da zama a ƙasar nan. Babu komai sai azabar zafi da masifar sauro ga kuma fitinar ɗauke wuta. Wallahi ni ba zan iya ba. Ko ke za ki zauna?
Wai Bobi, sauri kake ne a baka kuɗin nan ne?
Sai yaushe?
Kan ne sai yaushe ba. A taƙaice na fahimce ki kina goyon bayan in ɗauki dukiya duka in bashi. Ni ne saurare ni, ni fa na tara dukiyar nan tun tana jaririya har ta girma. Ni na tara dukiyar nan, na ɗauke ka na tura ka ƙasashen fararen fata don ka yi karatu. Na fa san zafin dukiyar nan. Na fuskanci kamar ranku na ɓaci don ban bayar ba. Dukiya ta ce, wahala na sha na tara ta.
Mai gida, ba fa mun ce komai ba. Ɗanka ne fa jininka, kar ka manta.
To zan bayar, amma a jira lokaci.
To, Bobi, ka dai ji abin da mahaifinka ya zo da shi.
Da sake.
Wani sake, Bobi? Wani sake? Dukiyar nan ta wuce.
Ke kaɗai ce wanda kike min maganganun da nake jin daɗi. Amma irin wahala da azaba da ake bani a gidan nan, ban san ranar za ta ƙare ba. Sun ɗauke ni tankar bawa, sai azabtar da ni suke yi.
Sultan, haƙuri za ka yi da irin halin da ka tsinci kanka a ciki. Ka yi haƙuri, Sultan.
Ban san kuma ranar da zan samu 'yanci ba.
Komai da kake gani lokaci ne. Ka yi haƙuri. Komai.
Malam Dauda.
Na'am Hajiya.
Me tsakanin 'yar wajenka da Sultan ɗin gidan nan?
Hajiya, ba wani abu, wallahi ban san komai ba.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, Malam Dauda. Na ce ƙarya kake yi. Da ido na ɗin nan, da ido na na ga irin tsayuwar da suke yi. Da kunne na na ji irin kalaman da ke fitowa daga bakinsu. Yanzu mun kira ka muna tambayan kana ce mana baka san komai ba. Ƙarya kake, Dauda, ƙarya kake.
Mata ce, dattijo kamana na zo gaban ku kuma ina ƙarya saboda Allah? Ai bai yi ba ai.
A cikin manyan bayan Allah kai waye da ba za ka yi ƙarya ba?
Ni ba kowa ba ne. Ni ba kowa ba ne.
Dauda, waye kai da har Hajiya tana faɗa kana mayar mata? Na ce waye kai? Hausawa sun gama magana a yi, Malam Dauda. Hausawa sun gama magana da suka ce in kaga kare na shinshina takalmi to ɗauka zai. Dauda, ka kiyaye mu. Wai ma tukun tambaye ka mana, Malam Dauda. Menene haɗin ‘yarka da ɗan gidan nan? Duk da dai shi ma ɗan gidan mun ajiye shi ya zama kamar bari da har za ka turo ta ta yi soyayya da shi, wace ce ita?
Wallahi Alhaji, ba ni na turo ta ba, kuma in Allah ya yarda zan mata iyaka da shi.
Dauda, ya ishe ka, ba na son ina faɗi kana faɗi. Ina son ka raba su.
In Allah ya yarda.
Tashi ka tafi.
Dan Allah a yi haƙuri, a rufa mun asiri Alhaji, a rufa mun asiri dan Allah.
Tashi! Idan kunne ya ji, Malam Dauda, jiki ya tsira.
Na gode.
Daga yau karki sake kiran shi Malam Dauda, sunansa Dauda. Kin san ma'anan Dauda?
Irin TV mai baki da farin nan babu kala a jikinsa. Sunansa Dauda. Na da. Dauda.
Zinatu, ban ga dalilin da zai sa Kallon me kike ma haka?
Kai da wani ido ka kalle ni har ka san ina kallon ka?
Gaskiya ne. Ni kallon da nake miki, san ki nake yi.
Allah ko? Ai ni ma son ka nake, shi yasa nake kallon ka.
Tabbas. Lallai abin da abba na ya gaya min gaskiya ne.
Ashe ya faɗa maka labarin zuciyata.
Ai shi ya bani ƙarfin gwiwa akan ki.
Na ji daɗin haka.
Shi yasa da gudu da sauri na dinga yi har tuntuɓe nake ci domin zuwan ga abin da nake so. Tabbas. Ina so ki riƙe wannan soyayya da gaskiya ba yaudara a ciki.
Allah ya bani iko.
Amin. Kash, sai dai ki haƙuri. Wallahi ana nima na.
Tun yanzu?
Ya haƙuri.
Alu ya karuwa karuwa. Me yake faruwa da kai, Alu? Alu. Alu. Alu, me yake faruwa da kai ne?
Wani abu ne ya faru da shi, mai gida?
A ina nake?
A gida mana.
Abba.
Na'am.
Wani abubuwa nake gani haka. Ina ganin gidaje da wani mutum a keken guragu haka, da wani kuma yana kamar ni da ni.
Subhanallah.
Kuma yana cikin wahala.
Subhanallah. Abun fa sai mun hada da addu'a. Karka damu ne, ina ganin dai wani abu ne dai kawai na almara. Amma dai za a hada da malam. Ka je ka dan nemi magani ka sha. Abun ku sai dai mu yi addu'a. Sai dai mu yi addu'a.
Gaskiya dole ne a je gidan su malam a sa shi a yi wannan addu'o'in saboda san dai yadda lamarin nan.
Bari na je in ga Malam Adamu.
To shi ke.
Yawwa.
Da lafiya.
Yawwa.
Ina za ki je?
Baba, zan je na roƙi Hajiya don Allah ta bani ni da Sultan mu yi aure.
Kin samu tabuwa. Na yi da na sanar da na kawo ki aiki a gidan nan. Kin dage sai kin tona mana asiri? Eh, Zinatu. Ko ta gidan Allah. Yarinyar sai ta ja mun bala'i saboda Allah. Sai ta tona mana asiri.
Ka tsaya ka yi shiru. Kamata a ce mun yi wannan abu maganan auren nan ba. Na gan lokaci na ƙurewa ne.
Wai kina gaggawa ne?
Gaggawa kuma?
To ai baki san abin da yake damuna ba.
Me kuma ke damun ka ne?
Wannan kuma ba hurumin ki ba ne. Daga ni sai iyayena ne kadai suka san abin da yake damuna.
Allah ya mana magani.